Zan raba al'ummar ka gida biyu, rabi su shiga aljanna ba hisabi, rabi kuma za a ɗan yi hisabi, wanda suka shiga sun samu, wanda ba su shiga sun samu ba, ko kuma in baka ceto, wanne ka fi so? Annabi ya ce a bani ceton. Kuna ji na masoya annabi? Kuna ji na? Kuna ji na? Ko kun yi bacci ne? Ko mi shiru ne? Wa ya kai annabi girma? Wa ya kai annabi isa? Wa ya kai annabi matsayi? Wa ya kai annabi daraja? Wa ya kai annabi muƙami? Wa ya kai annabi mulki? Wa ya kai annabi muƙami? Wa ya kai annabi daraja? Wa ya kai annabi girma? Wa ya samu Allah irin manzon Allah? Annabi ya ce a bani ceto. Mai ruwa ya ce wa huwa a ammu, ceton shi ya fi. Ranar kiyama za a je gurin Annabi Adamu da niyyar ya ceto. Sai Adamu ce kai waye aike ku? Maza ku ban nan ka ku jaza mun kashin kaji. Ni da Allah ya ce ka in ci bishiya kuma na ci, ko kun manta ne? Fa asa Adamu rabbahu, kun manta Allah ya ce kar in yi kaza na yi? Shahid ya dawo nan gurin. Ko kun manta ne? Maza ku tafi, ba ni ne mai yi ba. A je wajen Annabi Ibrahim, a je wajen Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce kai ni fa addu'a ne Allah ya halakar da al'umma gaba ɗaya. Kun san yadda Allah yake son al'ummarsa kuwa? Kun san yadda Allah yake son al'ummarsa kuwa? Bayan Allah ya halakar da su sai da ya mun gori. Sai da Allah ya kalli Annabi Nuhu ya ce wallahi Nuhu, da al'umman nan sun nemi taimako na, wallahi da sai na taimake su. Ku ji fa, ku ji fa. Ya ce da haka ku tafi. A je wajen Annabi Ibrahim ya ce ni ƙarya uku ne wa Allah. Malamai sun tabbatar da cewa ba ƙarya ba ce, amma saboda su bayan Allah a wajensa shi wannan abin laifi ne a gurin Ubangiji. Saboda sarki ya kama shi. Sarki a lokacin yana kama mata, Lamarutu yana kama mata, in ya gansu sai ya ƙwace, in ya ga mata ka kyakkyawa sai ya ƙwace. Da ya zo sai ya sa mata a akwati, yana sa ta akwati sai ya zo da ita. Sai sarki ya ce me a cikin akwatin nan? Maimakon ya ce matata ce sai ya ce kayana ne. Da Allah ai ba ƙarya yi ba ko? Matarsa ba kayansa ba ce? To amma shi a wajensa ya yi laifi saboda bai furta ya ce matata ba ce. Ina ba ta kun gane, kar wani ya je an yayi ƙarya wani ya ɗauka wai ƙarya irin taka, kai maƙaryaci. Kana ɗan maliki ana jiran ka a Bambeguwa, gani nan a hanya, ina hanya na hayo mashin bayan ko mashin ɗin baka hau. Ina ba ta kun gane, kai ƙarya ba ƙaramar illa ba ce. Maza ku guji ƙarya. Yanzu ta zama ruwan dare, ko ba haka ba ne? Ƙarya ta zama ruwan dare ko ba ta zama ba? Wallahi wallahi a kiyayi ƙarya. An tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, mumini zai yi zina? Kun ji dai laifin zina ko? Amma aka ce annabi mumini zai yi zina, manzo Allah ya ce mumini zai yi zina, sai dai lokacin da yake zinan ana ɗauke imanin shi, bayan ya gama Allah ya dawo mai da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? In ji annabi. Amma manzo Allah ya ce mumini baya ƙarya. To
Warware kullum.
Ku ji magana, ku ji magana. Mumini, duk mumini baya ƙarya, in ji manzon Allah. Yau kuma mu muke koya ƴaƴanmu ƙarya. Kana zaune a gida ana bin ka bashi, za a Kwankwaso ƙofa, wani na nan? Ɗanka za ka ce kai je ka ce ba na nan. Ɗanka fa je ka ce ba na nan, kuma ga ka kuma kana nan. Ka koya wa ɗanka ƙarya. To a kiyaye. To wannan shi ne Annabi Ibrahim lokacin da ya kashe wannan gumakan ya kakkarya su, Bayan sun dawo sai suke tambaye shi, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, ya Ibrahim, wa ya aikata wannan ga allolinmu? Sai ya ce me? Bal fa'alahu kabiruhum, ai babban su ne ya aikata. Ƙarya yayi? Ai ba ƙarya yayi ba. A lokacin duk abin da yake zamanin nan waye babba? Annabi Ibrahim. Ai shine babba, ai babban su ne ya aikata, kaga ba ƙarya yayi ba. Amma shi a wajen zabi da bai ce ni ne na aikata ba, a wajen sa ya saba wa Allah. Ina fata kun gane. Ya ce ba zai yi ceto ba. Kun san duk me yasa ake zuwa wajen annabawan nan? Kun san me yasa? Kai, Allah Allah ne. Dan a nuna muku ba wanda ya ita sai Annabi Muhammad. Dan a tabbatar ma da ba wanda ya kai sai manzon Allah. Ina ba ta kun gane. Sabida da kai tsaye an je wajen Annabi Muhammad, da kai tsaye da aka tashi wajen Annabi aka je, sai al'ummar Annabi Adamu ce, ai wallahi dan ba je wajen Adamu ba, shi ma ai zai iya. Da an je da yayi. Kun gane ai? To an je din yayi yayi. Da wajen Annabi kawai aka je, al'ummar Annabi Ibrahim sai su ce, ai mu wajen ba je wajen Annabi mu ba ne, ana zuwa zai yi. Khalilullahi fa Allah yana son shi. An je ko ba a je ba? Ya iya yayi. Aka je wajen Annabi Isa, ya Isa ceto, ya ce to kun zo gurin da daga nan zan tura ku gurin da ake yi. Maza kafar ku karta karkace ko ina sai gurin asdaqul qa'ilina rasulul a'zami. Ku je gurin manzon Allah. Shi ne wanda Maulan Mushayil Islam Alhaji Ibrahim Inyas yake gaya mana ko yake cewa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi sai ya dinga ni ni kai ta kaina ta kaina kafin al'ummarsa. Shi kuma manzon Allah ya ce Allah ga sunan, ina kuka tafi bayan gani? Ana laha, ana laha, ana laha, ai ceto na ne yau, rana ta ce yau ni ne da ita, ku zo mu je. Annabi zai tafi wajen Ubangiji, zai faɗi gaban zati. La ilaha illallah. Zai faɗi gaban zati. Ranar Allah ya yi fushin da bai taɓa irin shi ba. Yau mutagabuni. Ka san me ake kira da yau mutagabuni? Ka san me ce yau mutagabuni? Shine ranar da kowane ɗan adam yana da gida guda biyu. Dukan mu nan kowa yana da gida guda biyu. Kana da gida a wuta, kana da gida a aljanna. Ina fatan mun gane. Banda Annabi Muhammadu. Kowane ɗan adam yana da gida guda biyu, imma shakiran wa imma kafuran, imma aljanna wa imma nar, ko wuta ko aljanna. To idan Allah ya sa kai aikin yan aljanna, ka shiga aljanna, to maƙocinka na aljanna shi kuma sai bai shiga aljanna bai shiga wuta. To a ranar lahira sai Allah ya ce da gidanka da gidan maƙocin naka da haɗa an baka, shi ma gidanka na wuta da baka shiga ba sai Allah ya ƙara haɗa masa. Ina ba ta kun gane? Ba ku gane ni ba. An gane ni kuwa? Gidanka na wuta wanda baka shiga ba, Allah ya tsare mu. Ba ku ce amin ba. Duk nan ba dan wuta, alfarman Muhammadu Rasulullah. Gaba ɗaya sai mun shiga gidajenmu na aljanna, gidajenmu na wuta kuma duk Allah ya ba maƙotanmu, duk ya tara musu. Maƙotanmu na can fa, ba na nan ba. Ya masoya manzon Allah. Da Allah akwai hirar mai daɗi irin hirar manzon Allah? Eh? Shi yasa masu wayo a annabi Shehu yake cewa me? Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. In annabi ya bi hanya ina biyo bayansa. Wa in halla yawmin, da manzon Allah zai tsaya, fal masiru ba'idu, da inda zan je ni ma yayi mun nisa. In annabi ya tafi sai in biyo. Annabi ya ce ai kaza sai in yi, annabi ya ce ai kaza sai in yi. Mai gida yana cewa a bar kaza, na bari, in ji barka. Ba in yes din ba, kai kuma fa kana in yes, in yes, kai kuma fa Shi in yas ga abin da ya Allah ya ƙara mai girma da buwaya. Manzan Allah ya bi, kai kuma fa. Tambayi kanka. Shawar Islam yana gaya mana walastu ara tabdila lastu mubaddilan fa mazhabu ghayru al-hashimi lastu azhabu. Yace ni fa ban ma san me canji ba, inji Shehu. Yace ni ban san me canji ba, kai wallahi ba zan taba canzawa ba ta hanyar da ba ta Annabi Muhammad ba, ni ba zan bi ta ba. Zo in nuna ma gurin a cikin diwani, in ba ka da shi zo in buɗe maka. Lastu azhabu. Can ya ce kai kai la in shadda anni bil amini mazaru, idan in tafi wajen annabi yayi min nisa daga Kaulaha in je Madina kilomita da yawa ne. Yace to fa mashhaduhu bil qalbi laysa bi sarifi, annabi bai taba rabuwa a zuciyata ba. In na buɗe ido in ganshi, in na rufe ido in ganshi, in zan magana in faɗe shi, in hira zan shi zan faɗa, in waƙa zan shi zan biya, in karatu zan shi zan karanta, in magana zan shi zan. Yace kai wa tardadu zikrul Mustafa dahru rahati wa ruhi wa ruhi sami'an wa musammi'a. Yace kai kaga ambatan annabi, yawan maimaita ambatan annabi tsawon zamani shine hutuna, ruhina ya faɗa, jikina ya ji, bakina ya faɗa, kunnena ya ji, ni nake faɗa amma ina zamowa kamar ni ma saurare nake. Haba masoya annabi, haba masoya annabi, haba masoya annabi, kuna jin irin wannan mazajen cikin manzon Allah, bayin Allah na gari, bayin Allah na gari, masoya annabi lamba ɗaya. Ku ji yadda suka ƙare cikin manzon Allah, ku ji yadda suke ambatan Annabi Muhammad. Can ya ce kai kai zaman turika ba shauki, na shirya ababen hawa na, ku ta mu tafi. Shehu ina za mu? Yace anhu mu jama'a, mun nufi Annabi Muhammad. Anhu na nufi mu jama'a matattara. Me yasa za ka? Yace bihi jama'a Allahul mafakir ajma'a, a wajensa Allah ya tara duk wani abin alfahari, duk wani abin nema yana gurin manzon Allah, duk wani abin nema yana gurin annabi. Mai neman girma kama annabi, mai neman matsayi kama annabi, mai neman isa kama annabi, mai neman Allah ya kula shi kama annabi, mai neman Allah ya faɗe shi kama annabi, mai neman a san shi kama annabi, mai neman ya suna kama annabi, mai neman duniya ta san shi kama annabi, mai wanda ake bi bashi yana so ya biya riƙe Annabi Muhammadu, wanda yake cikin kuncin yanayi riƙe annabi. Shehu ya ce kalastu bihi min kulli diqin wa shiddatin dakaltu bihi hijnan azinan mubanna. Kalastu bihi, da annabi ne aka kuɓutar da ni min kulli diqin, daga kowane kunci, wa shiddatin, da tsanani, da kaltu bihi, da annabi ne aka shigar da ni hisnan, wani birni, hasinan, kiyayayye, mumanni'an, abin tsarewa da Muhammadu Rasulullah. Kai a ina ka tsaya? Me dariƙar ka? Kai nake tambaya, me dariƙar ka? Shi shehu ga amsar da ya bayar, ya ce wa in tas'aluni an ɗariƙi wa mazhabi, da za ku tambaye ni meye ɗariƙata da matafiyata, jawabi rasulillahi hina ujibu, amsar da zan ba ku ce muku zan Annabi Muhammadu. Ko ba ka ce ba? Ba ka yi faɗa ba? Ba ka yi faɗa ba? Jawabi rasulillahi hina ujibu, ya ce annabi zan ce muku lokacin da zan ba ku amsa. Kai wai an san manzon Allah kuwa? La ilaha illallah Muhammadu. Oh, kai haba dan Allah, kalli sunan kawai. Kai ya zo ne fa shi a haka. Wai ka taɓa tambayar kanka me yasa Allah ya sa wa Annabi Muhammadu?